Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Halin Mutum kashi na shida, Bismillahirrahmanirrahim. Har yau baka tsufa ba, Hamman su. Tsufa kuma, kamar ni zaki ce na tsufa, ki raina ni wallahi. Dariya ta saka masa tana jan gemunsa da ƙarfi har sai da ya yi ƙara. Dariya ta kuma yi, aiko ya mata bazata ya jawo ta jikinsa ya soma sumbatar ta ta ko'ina. Bai ƙyale ta ba sai da ya tabbatar da ya sa ta sake sabon wanka. A gurguje suka shirya suka sauka tamkar wasu taurari. Haka suka kasance sai zuba kamshi suke, ga kuma sanyin AC, sai falon ya ɗauki wani sanyin yanayi mai daɗin shaƙa. Aisha ta kira Mari, "Ki kira min wannan yarinyar." "An gama, Hajiya." Gwaje-gwajen hormone ranakun farko na haila, rana ta 2 zuwa 5. Akwai na FSH, matakin FSH. Yawan FSH mai yawa yana nuna ƙarancin ƙwayoyin haihuwa. Matakin LH yana da alaƙa da ovulation estradiol. Matakin estrogen yana nuna yadda ovaries ke aiki. Girman ovarian reserve, AMH mai yawa, yawan ƙwaya ƙasa, ƙarancin prolactin, matakin prolactin idan ya yawa yana iya hana ovulation. Bayan waɗannan akwai kuma gwaje-gwajen lafiya mai gaba ɗaya, HIV, hepatitis B, C, syphilis don tabbatar da babu cututtuka masu yaɗuwa, rubella IG don tabbatar da kariya daga cutar rubella, full blood count and blood group, duba jinin gaba ɗaya da ƙungiyar jini, sai gwajin tsarin mahaifa da batun haihuwa, transvaginal ultrasound, duba yanayin ovaries da mahaifa, da follicle count, duba batun haihuwa, fallopian tubes ko suna buɗe, saline sanitize, duba cikin mahaifa don fibroid ko kumburi. Ana gwajin halittar gado DNA, chromosomes, ana gwajin lokutan da ake buƙata, karyotyping idan an sha fuskantar zubar ciki ko rashin haihuwa tsawon lokaci. Sai kuma za a yi wa shi abokiyan tafiyar namijin gwaji na semen analysis, yawan maniyyi, ƙarko da motsi. Bayan wannan kuma za ku na ganawa da likitan gynecologist and fertility specialist don fassarar sakamakon da tsara IVF da ya fi dacewa da mace. Likitan ya musu jawabin yadda abubuwan suke duk su ukun. Aisha bata wani damu ba ta ce, "A shirye muke likita, duk abin da ya kamata a yi za mu ba da goyon baya 100%, Allah ya ba mu sa'a." Habba bai ma iya amsawa ba, yanzu duk wannan 'yar yarinyar za a yi wa waɗannan gwaje-gwajen, za ta iya kuwa? Yana tsaka da tunanin ne Aisha ta dafa shi. "Ina ta magana ka tafi wani tunanin daban, me ya faru ne?" "Babu komai, kar ki damu da ni." "To ka dai ji me ya ce? Na ce su fara gwaje-gwajen, ba na son abin ya kai wata 2 ba a gama komai ba. Haka idan Allah ya ba mu nasara, cikin nan ya zo na sai mu faɗa wa dangi na samu ciki. Wannan farin ciki zai saka a manta da waccan batun na aurenka." "Haka ne Aisha." Ya juya bai ga Uwani ba. "Ina yarinyar take?" "Sun fita da likita." "Kuma kika bar su kaɗai? Me zan yi, bin su zan yi wurin gwajin ko me?" Shiru ya bai bata amsa ba. "A'a, ni ba na son wannan abubuwan da kake mata. Ba fa ruwanka da ita, aiki za ta yi mu biya ta. Ba na son wani extra care da zaka dinga nunawa a kanta." "Haba Aisha, ai ko dole a kula da ita, ba iya ni kaɗai ba har da ke kanki. Ko da za ta mana aiki mu biya ta, ita ma mutum ce kamar mu, kuma ko nawa za mu biya ta, ba mu isa mun biya ta ba. Ba mu da wannan arzikin, ɗafa za ta ɗauka mana, ta kuma haifa mana. Ki dinga tunani mana, kar ki zama mai son kai da son zuciya. Ai a bara kula da ita ne, yarinya ce ƙarama, bata san waɗannan abubuwan ba, haba mana." Baki da ido da hanci Aisha ta saki tana kallon shi kawai. Mamakin ma yadda ya hakikance yake yi mata ihu take. Bata samu zarafin ƙara yi masa magana ba, domin in za ta furta tabbas za ta faɗi ba daidai ba. A hankali uwan ta so mu taka kafarta tana ɗan fitowa ta zagaya tare da Mari. In kuwa suka haɗu da na Ta'ala, rara ce kawai ke raba su. Ji take kamar ta yi masa dukan kashi. Haushinsa take ji ba kaɗan ba, saboda shi ya jawo mata wannan rayuwar. Mari kuwa kawai ta ji wani uwan ta shiga ranta tana son ta. Ta yi ta bata labarin yadda na Ta'ala yake kula da ita, yake bata lokacinsa. Gashi ba halin ta yi mata magana, ta hana ta gaya mata don haushi take ji. Dukkanin wani gwaji da aka yi wa uwan ta haye kuma har an sa mata kwan. A cikin lokacinta na bed rest take. Aisha na kula da duk wani rahoton da aka ɗora ta a kai, haka ma Habib. Kafin ya fita zai duba ta, in ya dawo ma zai duba ta. Haka ma Aisha na duba ta.
Bayan wasu kwanaki aka yi mata pregnant test kuma uwa ta samu ciki. Daga ranar Aisha ta karaɗe ko ina tana da ciki. Ranar sai ga Hajiya a gidan Habib tana murna. Haɗe da yin sujudul shukur don nuna godiyarta ga Allah Ta'ala. Aisha ta zama 'yar lelen Hajiya. Hakan ba ƙaramin daɗi yi wa Aisha ba yadda ta ga yau dangin Habib na nan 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 da ita. Kullum sai ta kira ta a waya ta jiya ya take kuma me take so a dafa mata. Ta ce ɗan wake, ta ce waina fulawa, ta ce mandako, awara, alala, tuwo. Haka Hajiya za ta yi ta aiko mata. Wannan kaɗai yake faranta ran Uwani domin cikin mai kwaɗayi ne. Tana laulayi tunda ta samu cikin. Aisha ta sanar mata da ba ita ba fitowa, ta yi zaman ta a ɗaki. Za na kawo mata komai. Ko mari an hana ta shiga ɗakin nata, wanda hakan na bata mamaki sosai. Rana ta fara sanyi, rana na haske kaɗan, amma zuciyata cike take da guguwa. Yau na ma kasa bacci da na saba a wannan lokacin, saboda yadda na lura a daidai lokacin Habibu ke zariya a gidan wurin Uwani. Dama yau da wani nauyi a ƙirjina. Motsin da na ji a kicin ne ya saka na tashi na leƙa, domin na san ba mari bace ba. Yau na aike ta kasuwa ta yi mana cefane ita da mijinta. Wa zan gani? Mijina dai Habib a kicin yana haɗa shayi. Murmushi ya yi min kamar yadda ya saba, sai ni na ji ba zan iya maida masa da murmushin ba. Kallo na yi, kin ga na dawo ko zuwa na duba Uwani? Dafe goshi na yi, har yau ma? Jiya na ka dawo, shekaran jiya ma. Habib, a gida ɗaya fa muke ni da Uwani, zan iya kula da ita fa. No, ba wani abu ba ne ba fa. Ina so ne in kula da lafiyarta. Ya faɗa da kulawa. Kalmar kulawa Aisha ta maimaita ya kai sau uku. Habib ya manta ni mace ce, zuciyarta tana karanta wasu alamomi da idanuwa ba sa iya ɓoyewa. Kulawarsa ta wuce ta yadda ake yi wa mace da aka ɗauka don ɗaukar ciki. Hararar da ban shirya ba na ji ta zo mini, na kuma zabga masa ita. Jiya fa zuciyata bindiga ce kawai ba ta yi ba. Ko a yanzu da na tuna yadda na gan shi da Uwani, sai da na ji kamar na maka masa farin fan ɗin da yake soya ƙwai. Yoni yaushe ma ya taɓa soyan ƙwai ko dafan shayi? Ƙiri-ƙiri jiya ina gani ya riƙe tana kuka da ciwon baya. Ya dinga shafa mata baya alamun rarrashi da hannunsa. Har da na fi so fiye da komai. Shin uwan ta fara sauya shi? Ko kuma ni nan ni ce dai na daina gane shi? Bini bini zai shiga ɗakin ya soma tambayar kin ci abinci? Ki huta, ki kula da kanki da bebi na. Ki kula mana da kanmu. Na jima ina son hasashe kalmar mu ɗin nan. Ko dai ni da Uwani yanzu daidai muke a idon sa? Uwani yanzu daidai muke da ita a idon Habib. Ita ke ɗauke da jinin mu da hankalinsa a cikinta, amma ni matarsa ce mai gidan, ni ce ya kamata na samu kulawar da yake bata da lokacinsa. Amma yanzu tamkar ganyen nan ya fara bushewa ne saboda wata sabuwar reshe da ke girma a kusa. Kasa bacci na da ranar, amma yaya zan yi? Dole ne na jure saboda jaririnmu, amma yana da kyau na sanar masa kishi ba ƙarya ba ne. Kishi yana nuni da ƙauna, kuma ni ina ƙaunarsa fiye da yadda zai taɓa fahimta, kuma sai na gaya musu, sai na gyara musu zama. Uwani tana zama a wani ɗaki na musamman, an sauya mata daga wancan ɗakin. Duk lokacin da Habib ya tambaye ta lafiya lau, za ta girgiza kai tana murmushi kaɗan, amma idanuwanta na bayyana da wani abu daban. Idanuwanta sun yi masa kaifi sosai, sai kamar wani abu take son ta gaya masa. Kallon yana shiga jikinsa sosai, wani bin ma ba a iya tsaye da kallonsa a kanta. Wani abu ke cikan masa ƙirji kamar mashi aka caka masa a ƙirjin nasa. Yana nan tsugunna a gabanta ya ajiye mata nunannen mangwaro da aka tsinko daga bishiyar fresh. In wanke miki zaki sha? Yadda ya tambaye ta ne ya saka ta ji wani iri, ta rasa me yake damunta yanzu. Haka kawai tana son ta dinga kallon sa, tana son ta dinga jin maganarsa, burge ta yake yi. Ƙamshin sa ma yana ɗaya daga cikin abin da take so. Ya iya kulawa, yana da kirki, ya iya magana, gashi ɗan gayu. Farin bafulatani mai dogon hanci. Gashin kansa a cikurkuɗe a nannaɗe, baki siɗik gwanin burgewa. Leɓensa in yana magana burge ta yake yi. Ta yi ta kallon bakin nasa tana murmushi. Yatsunsa biyu ya haɗa suka ba da sautin ɗal, ya ɗaga kafaɗarsa yana mata alamun me ya faru. Kai ta girgiza mai tana dariya haka nan. Rasa me take wa dariya yayi sai ya so mu shafa fuskarsa. Ko wani abin ta gani jiki? Wani abin ne a jikina wai? Da sauri ta girgiza kai alamun a'a. Ya dan cuno baki kamar wani yaro ya gyara tsugunnan nasa domin ya soma gajiya. Ko baya son ya bar ɗakin, yana son ya gan shi a tare da ita. Aisha da ta jima a bakin ƙofar ta kasa riƙe ɓacin ranta da kishin da ta ce, Habib, kullum sai ka shigo duba ta ne? Dole in duba lafiyarta. Kullum Habib, ba na son haka fa.
Tashi ya kuma yi mata alamun ya tafi, sannan ya juya ya ja hannun Aisha suka fita daga ɗakin. Sai wani ta ji babu daɗi sosai, ta ji dama ya dawo. Ban gane wai kullum sai ka duba ta ba. Ni ma bana wadatar, ba dole sai kai ba, gaskiya ba na so. Kai ne ba ta ci, kawo mata wannan, kawo mata wancan. Haba dan Allah Habib, ba na so wallahi. To ya kike so a yi yanzu? Ka dinga duba ta daga nesa. Kishi nake damin ki yanzu? Eh, kishi. Ai ni ce matarka, ni na fi cancanta ne kishi. Ni matarka ta sunna. Kisan zaki yi kishin kika haɗa abin da kika kawo ta? Look, tunda tana ɗauke da ciki na a jikinta, tabbas zan je inda take har su rabu lafiya. Za ta ƙara yin magana ya fice daga ɗakin ya barta da yatsa a hannu. Tun daga rana Aisha ta fara tsananta lura, ta gama sawa a ranta ko shayar da ɗin da za ta haifa ba za ta bari ta yi ba, kai ko ɗaukan ɗan ma ba za ta yi da ta yi ba, ita ce mahaifiyar jaririn. Uwa na zaune a ɗakinta tana shafa cikinta wanda ya fito sosai, ya yi tsiri kamar za a haife shi yau. Aisha ma ta shigo da nata ƙaton cikin na bogi tana hararar uwa ne. Kar ki sa a ranki zama kika zo yi, kar ki kuskura ki ce za ki ja ra'ayin mijina gare ki. Saurayin da kyau, ni ce tauraruwa mai haskawa a cikin zuciyarsa ni ɗaya tal. Kada ki saka saba da Habib, kada ki saba da shi, nawa ne ni kaɗai, ba zan raba shi da kowace mace ba. Abin da yake cikin ki nawa ne, ba naki ba ne. Biyan ki zan ji, kamar kar ki ce za ki sa ran za ki masa wani abu ranar kika haihu, ranar za ki bar min gidana, ki tafi inda za ki je, ni da kar ki ƙara zuwa min cikin rayuwa. Haka ta gama bimbinin bala'inta ta bar ɗakin. Uwan ta soma share hawayenta tana tausayin kanta da abin da yake cikinta. Ya kamata wallahi tana son cikin kuma ba ta jin za ta iya haƙura ita ma. Limshe idanuwanta da tana ganin yadda hoton Habib ke girma mata. Da sauri ta buɗe idanuwanta ta soma zazzare idanuwanta cike da tsoro da kuma firgici. Tana son Habib, dama haka yake son yake? Dama haka so yake? In dai haka ne to akwai matsala. Yaya za ta iya da wannan matar mai kishi? Zuciyata baki min adalci ba sam. Habib ne ya shigo da ledar rufe da yogurt a hannunsa, da sauri ya ajiye ledar ya tsuguna a gabanta. Ya ce, "Lafiya menene? Waye suka ki kuka? Cikin ne? Mu tafi asibiti ne?" Da sauri ta girgiza mai kai alamun a'a babu komai. Ban yadda ba, tashi yayi. Da sauri ta riƙo hannunsa ba tare da ta sani ba. Hakan ya saka ya dakata ya tsaya. Ya je a hankali da komawa ya zauna. Da gaske babu komai? Ta kiɗa masa kai. To kina jin yunwa ne? Kan da ta kuma gyaɗa masa. Gangan jikinsa ke bashi umarni ya sa hannu ya share mata hawayen kan fuskarta. Ba tare da ya sake wani tunani ba ya sa hannu yana goge mata hawayen da ke zubo mata. Duk su biyun wani irin abu suke ji ya shige su a lokaci guda. Idanuwansu suka sarke da na juna, suka koma kallon kallon ba tare da ko ƙifta idanuwansu ba. Kusan sakanni 10 suka ɗauka a haka, wayan Hamma ce ta so mu ƙara, wanda yasa suka dawo cikin hayyacinsu. Kiran Hajiya ne, da sauri ya ɗaga. Salamu alaikum Hajiya. Wa alaikum salam. Baba ka sako ina nan farfajiya. To Hajiya. Ya kalle ta kamar yadda ta kafa masa na mujiyarta. Zan dawo, mama na ce ta zo. Ki daina kuka kin ji ko? In kina kuka zai shafi bebin mu kin ji? Kai ta gyaɗa mai da tabbacin ta bar kukan. Sai da ya tabbatar da ta nutsu kafin ya bar ɗakin zuciyarsa babu daɗi. Hajiya cikin shiga ta alfarma jikin motar tana jiran Habib ya sauko. Hajiya, ya kika tsaya a nan kuma mu je ciki mana. Sauri nake yi baba, zuwa ne na ga Aisha sai kuma aka ce ta fita. A to Hajiya dan bata nan sai ki shigowa, ni ma fa ina nan. Ya faɗa da muryar shagwaɓa yana sa kansa kan kafaɗarta. Tura shi ta haɗu da dunguran masa da kai ta ce, Kai baka girma baba, har yau ni ɗan lelanki Hajiyata, ina son ki. Ni ma ina son ka, amma ka yi haƙuri ba zan iya zama ba. Sai an jima ka san yau Abi zai dawo, dole in mai tarba ta musamman. Ka san baya wasa da cikinsa kuma girki na yake ci. Wayo Abi ɗan gatan Hajiya. Tana dariya ta ɗan tura shi, matsa min na wuce ni mara kunya kawai. Suna raha suka rabu da junansu. Na fara da na sanin wannan harkar. Ni fa ina zargin yarinyar da Habib soyayya suke yi a fakaice. Babu wani kulawa ko wani son sanin lafiyar bebi. Kai Aisha Hadi, kina da matsala fike. Daɗi na da ke ba kiye kishi ba, kina bari kishin da ke yana hana ki gane komai. Wace ce wata uwa ne? Kamar biki san waye Habib ba. Ki dinga hasashe kamannin yarinyar mana, biki ganta ba ne ba? Babu aji babu kyau bari ilimi. A taƙaice ma bata iya yin magana ba, bata da galihu. She is just a surrogate mother. Tana haihuwa shikenan ko rabu. Wayyo Allah. Lele ba za ki fahimta ba, ni kaɗai nake ganin bala'in da nake gani. Kisan ko yadda nake ci idan na ga yana kula ta?
Ji nake kamar na cinna musu wuta su ƙone. Kai jama'a, wannan matan lalle ma ba ki da hankali. Haka bi kika yi wa ne, kika sha guba saboda kina son ki samu bawan Allah nan. Da a ce kanku isa asibitin kin mutu fa, me zaki ce wa Allah? Kin mutu kina me? Ba wannan ba Laila, ya zan yi da wannan yarinyar? Wallahi ina ganin tausayi da ƙaunarta a cikin idanuwan Habib. Ranar fa cikin dare na neme shi na rasa. So yake ya maida ta daidai da matsayina nake gaya miki. Na lalube shi a gudu na rasa, ashe mutumin yana ɗakin ta. Wai ta kasa bacci. Ya kai mata complex yana bata a baki. Laila, haka nake ganin zuciyata ba za ta buga ba? Kar ya zama na ɗauko wuƙa na daɓa wa kaina da kaina ne. Aisha Hadi, ki yi hankali, babu abin da zai faru. Ba na shawara to. To kina ji na? Ina ji Laila. Ki sa ido akan lamarinta, na san ma yanzu ana wata na 8 ko? Eh haka ne. To ki sa ido da zarar ta haihu, ki saka a ɗauke ta a ɓatar miki da ita. Shikenan an gama magana, an rufe babin ƴar banza. Haka ne kuma fa zancen ki zan gwada hakan. Wayar Aisha ce ta soma ƙara, tsaki ta saki a lokacin da ta ga lambar wayar Habib ce. Wa yake kira? Habib ne. Kina da wauta Aisha Hadi. Kama miji ake da kissa da kisisina, ke kishin balbal kawai kika iya. Me zan mai? Haushinsa nake ji yadda yake lallacewa akan yarinyar nan. Wayyo Allah ma mutuwa zan yi. Na kusa ina kallon su. Kin ga ko irin kallon da yake binta da shi kuwa? Ba za ki gane ba Laila, ba za ki gane ba. To na ji, ki yi haƙuri daga kiran miji. Da ƙyar ta ɗaga baki a cune kamar zai taɓa hancinta don masifa. Hello? Yaya dai Shatuna, na dawo ban ganki ba, gaba ɗaya gidan yayi min duhu. Ba nisa ne ba, ina nan tahowa, na je gun Laila ne. Oke, ki gaishe ta, ki taho don Allah ina jiran ki. Ina zuwa minti 20. Kawai ki ce Habib, je ka mutu. Dariya da bata yi niyya ba ta saki. Yawwa, that is my girl. Ina son ki, ina nan ina jiran ki. Gani nan. Ta ajiye waya, fara ta kasa ɓoyuwa akan fuskarta. Ehem, gashi yanzu ya sa ki sakin fuskar ki, ya san halin kayansa. Bara na je, kin san baya son ya gabana kusa da shi. Oh, masoya. Haka suka rabu suna raha da junansu. Haka rayuwa take tafiyar musu duk tsananin da sa idon Aisha ta kasa hana Habib zuwa ganin Uwani. Uwani kuma hakan na faranta ranta idan ta ga Habib. A da ta yi tunanin shakuwa ce kawai, amma yanzu ta yarda da amince, ta amince soyayya ce da ƙauna mara algus daga cikin zuciya can ƙasa ranta. A kowane daƙiƙa tana jin son Habib na mata yawo a cikin jini da jijiya har ma da tsokarta. Amma ta sani wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Habib ubangidanta ne, ya fi ƙarfinta. Ko da yake bata kulawa yanzu darajar ƙwansa da yake cikinta ne. Amma daga zarar ta haife musu shikenan ba za su kuma sauraron ta ba. Hawaye suka soma yi mata zariya akan kumatinta, nan da nan ta ji gwiwoyinta sun yi mata sanyi. Tana son Habib kuma tana son abin da yake cikinta. Wannan shi ake kira soyayyar ɗa da uwa. Hannu ta saka saman cikin tana shafawa. Ina son ka, ba zan taɓa in barka ba sai inda ƙarfi na ya ƙare. Waɗannan kalaman sun zauna mata raɗam a cikin ƙoƙon kanta, ta riƙe ta yi haddarsu. Ba za ta rabu da gudan jininta ba. Anya ko uwa na hakan zai yiwu? Lokaci bayan lokaci Habib na kai ta asibiti, girman cikin ma tsoro yake bashi. Yana tausaya mata sosai. Ta kumbura ƙafafuwanta kamar ana hura su. Duk da yana kula da abin da take ci, ban bitamin dai da madara, ya kasa raba ta da su. In ya kwashe ta yi ta kuka, kuma a ganin shi za su iya saka bebin ya yi ta girma a ciki. Ta zo ta kasa haihuwa da kanta ko kuma ta sha wuya. Yau ma sun dawo daga asibiti, ta ƙofar baya suka shiga ciki, da ƙyar take iya tafiya ma. Hannunta ɗaya a cikin nasa ya tallafa bayanta. Yana son ta hau sama amma haki da gajiya sun hana ta sakat. Ta ɗan tsaya tana girgiza masa kai da hannun alamun ta gaji. Ki daure mu hau sama. Kin dai ji likita ya yi miki faɗan ba kya motsa jikinki. Ga kin kusa haihuwa. Sanin ba ta bashi amsa ba yasa ya ci gaba da yi mata magana. Yana ɗauke mata hankali. Har suka hau sama ya kai ta ɗaki bata lura ba. Sai da ya zama da ita kan katifa ta farga ba. Ta farga. Aiko ta saki murmushi ta kuma haɗa hannayenta biyu alamun godiya. Murmushi ya saka mata ya tashi ya ce ya tafi zai koma ofis. Yana da baƙin da za su yi mitin daga China. Ba ni fahimtar su take yi ba saboda baccin da take ji. Yana fita ta cire hijab ɗin jikinta ta kwanta. Dare, ƙarfe 11:40. Uwa ta gama shan ruwa duk da ba ta jin daɗin jikinta. Haka take ta daurewa sai masu bakinta take yi tana jin wani irin azababban ciwo na taso mata. Bayanta kamar zai balle, azaba dai sosai haka take ji. A baya da marata, tuni ta soma kuka, daman uwan da lambu, ya lafiyar kura. A lokacin da ruwa ke kwankwasawa a saman rufi, Kamar ana ƙara da ganguna. Ciwon cikinta ya tsananta, gashi ba halin ta yi magana. Bare ta kira Habib. Ciwo ya ciwo, ta ware baki tana ihun azaba, amma mara sauti. Sai hawaye, sai kuma baki a buɗe. Da rarrafe ta isa kusa da ƙofa tana bugawa har ƙarfin ta ya soma ƙarewa. Habib da ya kasa bacci ya gama waya da Sufiyan, zuciyarsa na raya masa ya je ya duba ta. Da likita ya gaya masa ta cika EDD ɗinta, a kowane lokaci za ta iya haihuwa. Yana shiga ya ganta a yashi a bayan ƙofa, fuskar ta yi kozai kozai da kuka. Da sauri ya maida ta kan katifa ya fita da gudu ya tashi Aisha daga bacci. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba don jin yadda ta ci gaba da kayawa a cikin wannan littafi. Kafin nan nake cewa.